Masha Allah, ba tare da cin zarafi ko muzanci ba, ina kira ga hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da kuma hukumar Hisba ta jihar Kano, domin a yanzu wannan hurumin ku ne tukunna kafin a kai ga kan jami'an tsaro. Shaida ne kowa ya sani, ko ɗan jam'iyyar APC ko ɗan PDP ko ɗan Kwankwasiyya. Magana ta yara ko tsagin gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ba mu aminta ba mu yadda da cin zarafi ko cin mutuncin wani ba. Kuma duk wani ɗan jam'iyyar APC da ya yi wani posting ko ya yi rubutu ko cin mutunci na wani mutum, malami ko wani shugaba, idan aka bibiya za ga cewa mu musamman mu a huruminmu na gamayyar ƙungiyoyi na matasa muna jan kunne kuma muna hani cewa abin nan ba daidai ba ne. Naburaska, ka shirya wani fim mai suna Igiyar Zato, kuma ka siffanta da siffa ta kamala ta mutunci irin ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. To, idan a shari'a ta musulunci an yadda hukumar Hizba ta gani an yadda a siffanta mutum a ci zarafinsa, wannan ƙalubale a gurinku. A ɓangaren censorship board kuma hukumar ta ce fina-finai, idan wani abin halittacce ne, to ya haƙƙi yana wuyanku. Saboda haka muna jan kunne da kakkausan murya, wannan fim da kake shirin fito da shi ko fito da shi, wallahi muna kira ga Naburaska Mustapha ka gaggauta dakatar da wannan fim ɗin, domin wallahi tallahi ba za mu haƙura ba, za mu yadda da cin zarafi ko cin mutunci na jagoranmu na mai gidanmu ba, domin ba shi ne halayyarmu ba, ba aikinmu ba ce. Ba mu yadda mu ci zarafin wani ba dan bambancin siyasa ko wani abu. Ba mu yadda mu ɓata da wani aminin mu ko maƙocin mu ko wani bambancin siyasa ko wani abu ba. Haka zalika mu ma ba za mu yadda a ci mutuncin jagoran mu, a ci mutuncin mai gidanmu ba. Wannan haƙƙinmu ne, musamman ni da Allah ya bawa amanar matasa da kuma ƙungiyoyi na jam'iyyar APC na gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ba za mu yadda da wannan ba. Za mu matakin shari'a, za mu matakin hukuma. Idan aka yi ko in kula, to shi kenan, mu ma za mu ɗauki dukkan matakin da ya kamata mu ɗauka, amma ba za mu ci zarafi ba, kuma ba za mu yi wani abu saɓanin wanda da hankalin al'ummar jihar Kano ba, domin Kano garinmu ce. Kullum muna faɗa, an haife mu a Kano, mun haihu a Kano, muna da 'ya'ya har muna da jikoki. Da haka duk abin da zai kawo cin zarafi ko cin mutunci ko tada hankalin al'ummar jihar Kano ba mai da shi ba. Amma muna jan kunne kuma muna jan hankalin hukumar tace fina-finai da hukumar Hizba a dakatar da Naburaska akan wannan, kuma mu ji an kira Allah da shi akan abin da yi. Wannan shine saƙon da za mu tura. Wassalamu alaikum